Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa shine, wato jarumi Ali Nuhu yana cikin waɗanda za a yi wa gwajin wannan cutar nan ta COVID-19 wanda aka fi sani da corona virus, a sakamakon wani taro na liyafa da suka gabatar na award, wato na lamba da lambar girma ga shahararrun mawaƙa da 'yan shirye-shiryen fina-finai na kudu da arewacin Najeriya da ya gabata a birnin Lagos, yayin da wato kwamishinan lafiya na Lagos ya fito ya sanar da cewa ya cancanta ga dukkan wanda ya san ya halarci wannan taro ya killace kansa a gefe domin a yi masa wannan gwaji na wannan cuta, domin daga bisani an samu bayanan cewa wanda yake ɗauke da wannan cuta ya halarci wannan taro. Hakan ne ya sa razani a zukatan mutane, ake tunanin ya zama wajibi ga dukkan wanda ya halarci wannan guri a yi masa wannan gwaji. Kuma a halartar wannan guri da aka yi daga ɓangaren gwamnatin tarayya har da sanatoci da 'yan majalisu, sannan kuma a ɓangaren 'yan fim akwai jarumi Ali Nuhu, wanda wata ruwaya ta ce akwai Ado Gwanja da wasu jarumai guda huɗu wanda su ne suka wakilci Kannywood daga nan jihar Kano, wanda kuma suna cikin wannan taro da su aka yi har aka tashi, wanda hakan ya sa aka ce Ali Nuhu ya killace kansa har sai an tabbatar da yana da ita ko ba shi da ita. Ku biyo mu.
Kowa yana shakka lambobi na.
Kamar yadda kowa ya sani, wannan al'amari ne wanda ya zama tamkar wani wutar gobara wanda yake shi wato ba tare da jin makamashi ko wani abu da zai kashe wannan wuta ba. Wannan al'amari ne da za mu iya cewa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Wannan shine imani na dukkanin wani musulmi na yadda da kaddara mai kyau imma mara kyau. Wannan al'amari ne wanda da zarar mutum ɗaya ya kamu, sai ka ga kafin a ankare ya ba wa mutum kusan 10 a cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka al'umma dole ne mu zama masu kula, mu zama masu kiyayewa, imma wajen mu'amalar mu, wajen maganganun mu, wajen hirarrakin mu da al'umma. Ba don komi ba saboda rigakafi ya fi magani, kuma taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Wannan magana ce ta ɗan Hausa. Allah Ubangiji ya kare mu daga shiga cikin wannan hatsari da dukan wasu damuwa na cututtukan zamani. Wannan ko ba komai ba ne, alamu ne da suke tabbatar da cewa ƙarshen duniyan nan dai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari shine dai ya garzayo. Kuma wannan ba komai ba ne, idan har mun koma ga Allah, mun ci gaba da istighfari da salatin Annabi, mun durƙufa domin mu kaskantar da kanmu ga Ubangijinmu, mu gane shine mai komai da komai, shi yake da iko domin dukkan abin da muka samu, imma mulki ko sarauta, kuɗi ko wata dama ta duniya, Allah ne ya ɗan san mana daga cikin ikonsa. Kar mu tunanin mun fi ƙarfin kowa kuma za mu juya kowa yadda muke so. Mi adalci, mi adalci, domin adalci shine madubi na abin dubawa na ingancin mutum da kuma darajarsa a gurin Allah mahalicci, domin Allah ya haramta zalunci a kankin kansa, haka zalika ya hana wannan zalunci a cikin mu al'umma. Don haka al'umma, mu yi wa bayin Allah adalci, mu sassauta, mu koma ga Allah, mu istighfari, Allah Ubangiji zai sassauta mana.
Ka haye an ce wai ta nan ake sauka shi zamani.
Ya ‘yan uwa masu daraja, abin da muke ƙara kira shine kamar yadda wato waɗanda suke harkar lafiya suka ba da shawarwari, wato yawaita wanke hannu da kuma gujewa musabaha ta kowane irin siga da kuma kowanne, da kuma wato wajen attishawa ko tari mu zama cewa muna rufe bakunanmu, wato kar mutum ke attishawa mu shaƙa kai tsaye, mu yawaita tsafta, sannan mu ringa amfani da hand sanitizer ko kuma sabulu wajen tsaftace hannuwanmu. Haka zalika dai mu killace kanmu a guri guda domin yawace-yawace da kuma zagaye-zagaye zuwa gurare majalisi kala-kala da aka hana zai iya haifar mana da matsala, domin baka san da wa kake tare ba. Allah Ubangiji ya tsare mana mutuncinmu ya kuma kare mu daga fadawa cikin irin wannan annoba. Duk da kasancewar wasu suna cewa wannan annoba ce ta manya ko kuma annoba ce ta kaza, to ita fa annoba idan ta zo ba tantancewa take ba. Fatan dai Allah Ubangiji ya tsare mu, kuma Allah Subhanahu wataala alkawarinsa ne, bai ɗaura wa bawa Abin da ya fi ƙarfinsa. Allah Ubangiji ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da karewarsa. Amin summa amin. Shi kuma jarumi Ali Nuhu muna yi masa fatan alkhairi, Allah ya sa a yi wannan gwaji a sa'a, a tabbatar da cewa ba shi da wannan cuta dan annabin rahama, annabin sawaba, annabin salama. Allah ka tabbatar da haka, amin.